Daga shekara ta 1916 zuwa ta 1917, Abzinawan Nijar sun ture ma Turawan mulkin mallakan ƙasar Faransa. Jarumi Kausen shine jagoran wannan bore na neman cikakken 'yancin kai. Gumurzun da ya biyo baya shine mafi girma da bataliyar Faransa ta fuskanta a lokacin kafin yaƙin Vietnam. Daga birnin Agadas ne boren ya soma a watan Disamba na shekara ta 1916 a ƙarƙashin jagorancin Jarumi Kausen Ikaskazan da kuma Tagama, mai martaba sarkin Abzin a lokacin. Yaƙin ya yi ƙamari sosai har ya kai inda Faransa ta nemi taimakon dakarun ƙasashen waje da su zo su dafa mata. Tsawon kwanaki 82, kusan watanni 3 kenan, Kausen da manya-manyan mayaƙan Abzin suka mamaye barikin bataliyar dakarun Faransa, suka shaƙe su ba shiga ba hita.
Jama'a masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake sauraro ku a daidai wannan lokaci a cikin labaranmu na sashen Hausa na yau innan Talata. Muna 7 ga watan Rajab, hijirar rafiya halitta daga Maka zuwa Madina shekara na da 1446, wanda ya daidai da ranar 7 ga watan Janairu, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara na da 2025. Ga cikakkun labaranmu na sashen Hausa kamar yadda muka same su. Kamar yadda kuka riga kuka sani, a makonnin da suka gabata ne a wata hira da shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier General Tchiani Abdulrahman ya yi da kafar RTN, wanda shugaban kasa ya bayyana ƙasar Faransa a matsayin ƙasar da wato ke son ya amfani da wasu ƙasashe na Afirka makota na wannan kasa ta ta Niger domin kawo hargitsi a wannan kasa ta ta Niger. A ranar jiya, kamar da wasa, sai ko ga wato shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a birnin Paris a wani babban taro ya yi tsokaci musamman ma na bayyana aniyar ƙasar Faransa na sake kulla wata dangantaka da kuma wato yarjejeniya ta tsaro da wasu ƙasashen wato Afirka, biyo bayan wato ƙasar Faransa ta yi faduwar toto a ruwa a idanun al'umma, musamman ma 'yan nahiyar Afirka. Wanda shugaban na Faransa ya bayyana cewa a shirye suke domin ganin cewa sun sake kulla wannan yarjejeniya zuwa ga ƙasashe mabukata, musamman ma masu kwaɗayi abun hannunsu, na ganin cewa sun ba da dukiyoyinsu da nazarinsu da tunaninsu domin kawo wato dakarunsu na ƙasar Faransa a cikin ƙasashen. Akan haka ne a hali yanzu al'umma na wannan kasa ta ta Nijar da ma na nahiyar Afirka ke bayyana gamsuwarsu da jin daɗinsu akan kalaman shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, ciki har da Sheikh Abubakar Salihu Alkali Zaria na tarayyar Najeriya, malami na addinin Musulunci, a yayin wani gagarumin wa'azi da ya gudanar a nan babban birnin Yamai a ranar jiya. Ga wannan tsokacin.
Kaman wasa shugaban ƙasa Abdulrahman Tchiani ya faɗi illar Faransa nan. Yau cikin yardar Allah, kafin mu yi sallar magariba ne ko isha'i, sai ga shugaban Faransa da kansa ya gazgata Tchiani da kanshi. Ni na jin makunne na. Saboda haka Tchiani Allah ya tsare shi, Nijar Allah ya tsare ku, mu kuma Najeriya Allah ya kare mu, domin mu mun fada hannun 'yan sari wallahi, sai dai Allah ya cece mu. Yanzu mu ne abin tausayi. Shugaban Faransa ya ce suna da sansani a Benin, kuma a Najeriya suna tattaunawa da shugabannin Najeriya. Maganar Tchiani ta fito ko bata fito ba? To kun ga 'yan Najeriya masu katsalandan, masu surutun bala'i, kun ji kunya. Allah ya kunyata ku. 'Yan uwanmu da kuke nema sai kun haddasa mana fitina da gaba da ƙiyayya. Allah ba zai ba ku nasara ba in Allah ya yarda. Ina ma da a ce 'yan Nijar a cikin sujuda su yi ta roƙon Allah yadda Allah ya tsallakar da mutanen Nijar, mu ma 'yan Najeriya Allah ya tsallakar da mu. Ku ce amin dan Allah. Wallahi muna cikin bala'i a Najeriya. Yanzu duba a nan Nijar, yanzu da daddaren nan sai kai doso lafiya lau. To wallahi mu can wani sai dai ya dosa da kai lahira. Ka tafi kenan. Yanzu a nan sai ka tashi mota har Tawa, har Difa, Zindar da Magaran. Ai mu can wallahi da kaji an ce Difa, To za a yi difa'i ne da kai, za a miƙa ka ne, sai an ba da wani abu wallahi za ka dawo. Ku taya mu da addu'a. Ka san kowace ƙasa da baiwar da Allah ya musu. Mu cikin baiwar da Allah ya mana, Allah ya mana arzikin azzalumai a Najeriya. Wallahi cikin jarrabawa da Allah ya mana, mu Allah ya mana arzikin azzalumai. Ƙasa ta ce, yadda kake jin Nijar haka nake jin Najeriya. Kuma dole mu faɗi tunda mu azzaluman Allah ya ba mu. Yadda Allah ya muku mafita mu ma Allah ya mana. Yadda kuka samu zaman lafiya Allah ya ba mu. Yadda Allah ya amintar da ku mu ma Allah ya amintar da mu.
Sheikh Abubakar Salihu Alkali Zare kenan, fitaccen malami na tarayyar Najeriya, dangance da ziyara ta 'yan wantaka na addinin Musulunci da ya kawo a nan babban birnin Yamai a ranar jiya kenan, yayin da suke tsokaci kan kalaman shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron. Da fatan Allah maɗaukacin sarki zai ƙara tsare wannan ƙasa ta mu ta Nijar da ma ƙasashen musulmi baki ɗaya. Daga nata waje, shugabar gidauniyar Tanta Teleton, Madam Bara Hajja Rakiya, na ci gaba da gudanar da wato ziyarce-ziyarcenta a wurare daban-daban, musamman ma a ma'aikatu, inda wato a ranar jiya ta yada zangonta a ofishin ministar ke kula da ilimi na wannan kasa ta ta Nijar. Ta samu kataccen tarbo daga ministar ilimi na wannan kasa ta ta Nijar, Dr. Elizabeth Sharif, tare da mukarrabanta. Madam Bara ta je ne domin ta kawo musu wayewa kan mahimmancin wannan gidauniyar da aka kafa, musamman ma domin magance matsalar da ake fuskanta na mace-macen mata da yaransu a lokacin haihuwa. A bikar aikin mu ta sashen Faransanci, Jamila Ahmadu, ta nemi karin bayani daga bakin wato shugabannin wannan taron, ga abin da yake cewa.
Ciwo shine a cikin ƙasarmu ana ganin yadda mata ke wahala matuƙa bisa kan in sun ɗauki juna biyu har zuwa ga aihuwa, kuma da yanayin da suke zama a cikin shi mai yiwuwa yana kai su har rashin ransu. To a shine wannan jikadiya ta kokowa da wannan yanayi, ita Raki Jarmakwai, ta gayyaci minista mai kula da ilimi gaba ɗaya na Nijar bisa kan a tantamana da manyan ma'aikata wanda suka fuskanci makarantu daban-daban na kowane yanayi na ƙaƙane za a fuskanci kamawa wannan ƙungiya na a yi kokowa da wannan matsala da ake ciki. A shi ne aka yi wannan babban taro wanda ya haɗa duk manyan ma'aikatoci na wannan ministan ba da ilimi, kuma mutane daban-daban duk an ɗauki alƙawali, an ɗauki alƙawula na cewa gaba ɗaya za mu zane ƙafar wando, mata za su ɗarme zanansu na a yi kokowa da wannan yanayi. Wace irin kokowa ce? Kokowa ta fara da za mu yi shine na wayarwar da mutane kai bisa kan wannan matsala da birni da ƙauye. Kokowa ta biyu duk ta hanyar 'yan makaranta, ƙaƙane wannan abin za a yaɗa shi har zuwa ƙauyen ƙauye, wannan abu ya shiga kan cikin mutane. Yanayi na uku kuma mu gani mu ma wace irin gudunmuwa kowa zai iya kawowa na taimakawa wannan jikadiya, wannan guri da ake ciki, kiran Prime Minister ya cika bisa ka wannan tsari. Sai kuma a ƙarshe ƙaƙane za a yi wannan abin ya ɗore na yadda za a yi kokowa da wannan matsala da mata suke fuskanta a cikin ƙasarmu. Gashi a taƙaice aikin da muka yi a ranar yau tare da babban minista ta ilimi ta ƙasar Nijar, Dr. Elizabeth Sharif, da ita da jakadiyar wannan kokowa da yanayi da mata suke ciki wajen kan harka aihuwa.
Daga nashi waje, babban magajin da'irar birnin Yamai, Kanal Bubakar Sumani Garanci, a yau ina ne tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka gudanar da wata ziyara ta gani da ido a cikin gunduma ta ɗaya da ta biyar, wannan kuma domin ganin gidan manoma da aka gina, musamman ma inda ake ajiye albarkatun noma. Ya je ne domin gani da idanunsa, inda kuma ya samu ƙayataccen tarbo daga magabata na yankin. A bikar aikin mu ta sashen Faransanci, Maryama Sabi, ta jiyo mana ƙarin bayani ta baki Adamu Salai, hakimi ne na wato unguwar Gabugura, ga abin da ya bayyana wa manema labarai.
Abun da ya kawo mu nan, kun gani dai gwamnati a cikin lissayin shi yake durare da manoma suna da yawa a yi musu Maison du Paysan. Kun gani kuma a nan birnin Yamai Kaman jiha biyu ne suka samu wannan aiki wannan na gwamnati ya kaha munu Maison du Paysan. Bayan mu sai mutanen bayan ruwa su suke da shi. Nan aikinmu noma. To, wallahi da aka kaha shi kuma mun tabbata mun shiga amfanin shi. Mun shiga amfanin shi sosai tun lokaci da aka yi munu Maison du Paysan. Muna da iri abinci wanda muna saye a lokaci da yana arha, sai mu zo mu sa cikin mangazoji. Gwamnati dai ya kilga kuɗi wanda yana da soka, to shine aka sa aka ba mu. To da wannan kuɗi shine mu ma kowane lokaci da abinci yana da arha sai mu saye, lokaci da kaman lokacin azumi ko lokaci dai da akwai matsaloli, sai mu hidda wannan abinci, sai mu kira duk gariruwa da suna kusa da shi, kaman gari na Losogungu, na Kwasai, na Gabugura, na Tondibiya, na Sudure, na Tondikware, na Gorubanda.
Idan mun je a jihar Tawa, musamman ma a gundumar Abalaka, inda daga nashi waje dan gwagwarmayar na Kwasana kuma jagora na Kwasana cewa da Ali na Cani, wanda ya yi komi domin ganin cewa ya kawo wayewa zuwa ga dukkanin al'umma, musamman ma na gundumar Abalak, kan manufofi na gwamnatin CNSP. Ali na Cani dai ya shirya wani babban taro na gangami na wayar da kan al'umma tare da bayar da gudunmuwar shi 100% zuwa ga wannan gwamnati na CNSP, wanda ya bayyana cewa tun wato kan mulkin gwamnatin shugaban kasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdurrahman, Ali na Cani ya yi komi domin ganin cewa al'umma sun kawo wayewa tare da nuna goyon bayan su da kuma ba da haɗin kai domin ganin cewa an kare martaba ta wannan ƙasa ta ta Nijar. Abokan aiki mu sun yi hira da Ali na Cani, ga kuma yadda ya bayyana farin cikin shi zuwa ga gidan talabijin na RTN.
Turar da an kai kudeta le 26, le 27, ni dan gugurmaya, coordinator na Kozana OCNSP department ke Abalak, ni ce ni na ba da rayuwata da dukiyata ga goyon baya ga majalisa ta ceton ƙasa CNSP, wanda an ka fara gani bisa terrain da an kai kudeta kenan na ba da ya ba da goyon baya a cikin jihar Tawani ne. Abu dai ne wanda lokacin nan mu muna da gugurmaya ba a san ko muna yi ba, saboda nan in ba television ta zo mana babu television gare mu. Amma a yanzu ne za a tabbatar da lalle mu 'yan gugurmaya wanda mun ka ba da goyon baya ga majalisa ta ceton ƙasa, tabbat duk inda an ka ga gidana kowa ya sani da motoci na, akwai shaida ta cewa lalle tabbas ni na ba da goyon baya ga majalisa ta ceton ƙasa. Kenan wannan shaida ita ce wadda na zuba maƙudan kuɗi ƙasa da motoci na da dukiyata gaba ɗaya, ni ce na ba da ta ga majalisa ta ceton ƙasa. Kuma wallahi ba don neman wani matsayi ba, ba don nema a bani wani kasuwanci ba, a'a, ni na yi ne don son ƙasata. Ni Cani ne nika so, Cani ne nake so. Turar da an kai kudeta majalisa ta ceton ƙasa, ni ce har rantsuwa mu ne 'yan gugurmaya wanda muka gugurmaya cikin réseaux sociaux, wanda ni ɗauki Alƙur'ani mai tsarki ni ce na rantse da Ƙur'ani wanga goyon baya ni da ni na yi shi ne don son ƙasata, kuma na yi shi ne musamman don majalisa ta ceton ƙasa CNSP, kuma na yi shi ne ni nan yanzu haka in ba ka ce Ala na Cani ba, ba a sani ba. Da haka da ka ce Ala na Cani kowa ya sani cikin departamentin mata Abala. Ina goyon bayan majalisa ta ceton ƙasa 1000 bisa 1000. Kuma inda nan ma Allah godiya, yau talakawa gaba ɗaya na departamentin Abalak suna goyon baya 1000 bisa 1000 ga goyon baya ga majalisa ta ceton ƙasa. Muna ma ORTN godiya dangance da zawar da sun ka yi, sun ka zo sun ka diba irin ƙoƙarin da mun kai na ba da goyon baya ga majalisa ta ceton ƙasa.
To madalla masu kalam da sauraron mu, da wannan hira ta Ali na Cani ne muka zo ƙarshen labaran namu ne, sai kuma gobe da yarda Allah abokan aiki mu musamman ma Baro Arzika zai zo ɗauke da su labarai fula. Amma a hali yanzu a madadin Ibe Ibrahim da ya haɗa hotunan, Sumaila Sise ya sada ni da ku, ni kuma na shirya na gabatar Abdulrahman Malam Sidi nake fatan Allah mai kowa mai komi ya sake sara mu da alherinsa daga nan Télé Sahel asuba ta gari. Assalamu alaikum.